Jama'a masu kallon ba daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake zance da ku a cikin sabon shiri na Abuja Yau. Shi ne ta wannan kafa ta gidan TV ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda shekarun kamakon al'amuran suke faruwa a nan cikin kwarin babban birnin tarayya Abuja, ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, wanda kuma wasu lokutan muka gayyato maza da mata, matasa, wanda muka tattauna da su akan al'amura wanda ya shafi a wato siyasa. Wanda kuma idan wani al'amari ya taso a ƙasa, mukan gayyato masana maza da mata wanda muke tattauna da su domin su yi mana fashin baki ko kuma wato ƙarin haske. Wanda kuma ci iko Allah yau a cikin shirin namu wato mun amshi bakuncin wato ni a babban matashin dan siyasa ne, sannan kuma wato shahararre, sannan kuma jigo a jam'iyyar ADC mai adawa a tarayyar Najeriya. Sunana Yusuf Shehu Lukuru, wanda a koda yaushe ni ne kan jagoran shirin. Amma kafin shirin na mai ci gaba mu shigo da bako, yanzu za mu dan ji hutun lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da bakon mu, sannan za mu tattauna akan abin da wato tara mu a daidai wannan shirin. Yanzu kuma ku dakace mu da nan ba da jimawa ba. Zuwa masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitun lokaci. Kamar da suna gabata yau a cikin shirin namu, mun amshi a wato bakuncin wani shahararren dan siyasa, sannan kuma matashi dan kasuwa, sannan kuma a dan gwagwarmaya, wanda in wato na gabatar da shi ga fuskan shi kun san cewa lalle wato wannan ba wato sabon matashin dan siyasa ba ne, a shahararre ne wanda wato an riga an san shi. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Honorable Ibrahim Buhari a Jikan Bello, sannan kuma dan gwagwarmaya, sannan kuma hasali dan takarar sanata a jam'iyyar SDP wato ADC a Kaduna Central. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Ya barka mu, kana lafiya.
Da fatan ka iso lafiya.
Masha Allah.
A Honorable, duba da cewa za mu kalli wannan jam'iyya taku ta ADC, an ɗauki a wato dogon lokaci ana ta ɗauki da daɗi tun daga farkon fitowar suna, wasu na kallon cewar a ita wannan jam'iyya ko matakin wani ma ba za ta iya samar da kansila ba, a wasu na kallon ma ko ciyaman na ƙaramar kuma za ta iya samarwa, wasu na kallon ko sanata ko kuma gona. Amma kuma da aka zo aka yi wata juyi, sai aka kalli cewar kusan wato ta cafke sanatoci masu ci masu ɗimbin yawa da kuma wato 'yan majalisar wakilai, wanda hasali kai ma an ga fastan kai na yawo a cikin a garin Kaduna. Ya labarin yake?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka faɗa, sunana Injiniya Honorable Ibrahim Jikan Bello, shugaban magoya bayan Malam Nasir El-Rufa'i mazauna Abuja. Da farko zan fara da bismillahi rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. So kayi magana akan maganan jam'iyyar ADC. Kamar yadda kowa ya sani, jam'iyyar ADC ta wuce jam'iyyar da za a tsaya ana mata shagube, wanda za a iya cewa ba za ta iya kawo wannan abu ba, ba za ta iya kawo wani abu ba. An yi wannan, ya riga ya wuce.
A can baya.
A can baya, wanda kafin mu shigo kenan, ko kafin su jagororinmu su shigo, wanda mutane da yawa, jama'a sun ga irin jigajigan mutanen da suke cikin wannan tafiya, wanda shi ya sa ma ita jam'iyya mai ci take ganin ta zama mata wata abun tsoro, wanda take shakkan shigowa da ita ta shiga cikin zaɓe. In ka duba da yanayin abubuwan da suke faruwa, abubuwa sun faru da yawa na jagororinmu, wasu an kama su, an musu sharri da wasu ƙazafi da ƙage, amma duk da haka har yanzu muna nan. Waɗanda aka ziga su su kai magana kotu, su ma da ƙarshe sun zo sun ji kunya. So a ƙarshe dai abin da zan gaya maka, ba mu da wani challenge, ba mu da wani abin da muke tsoro a cikin jam'iyyar ADC. Kuma ADC Allah ya tana nan kamar yadda mutane suka santa. Waɗanda ake sa musu shakku kasa ji shakkun akan maganar jam'iyyar ADC. Wallahi ta'ala ba mu da wannan.
Wato duk abubuwan da suka faru a baya, wato yanzu an riga an shafa wajen.
Duk babu su, daman kage ne kawai.
To yarfa ce irin ta 'yan siyasa.
Yarfa ce kawai ta 'yan siyasa, kuma wacce ana tsoron in ka duba jagororinta.
To amma Yanzu kana kallon in jam'iyya ce sahihiya, a ce irin su Peter Obi da Kwankwaso su shigo, sannan kuma su fita su ba da misali rigingimun da ke cikin jam'iyyar nisa suka fice.
Wannan wani ra'ayinsu ne daban. Ra'ayinsu ne daban, wanda Bai kamata a sa musu baki ba, amma ya kamata, tunda mun ɗan ji irin wasu abubuwa da suke faɗa wanda ya sha bamban da abin da muka tsara da su. Da su muka tsara wannan zama na wannan ADC, jagororinmu, kuma ya zo ya kai ga an kawo munafunce-munafunce, sun sa san rai da kwaɗayi. Kuma ina mai tabbatar maka babu wani wanda yake tunanin cewa mutanen nan da suka koma NDC za su iya samun abin da suke so kamar yadda suka samu da. In ka ɗauka kamar shi Peter Obi, yanzu mun kanmu 'yan arewa ba za mu yi amfani da abin da aka yi amfani da shi a 2023 ba. An yi amfani da addini, which is kaga abubuwan da ya zo ya faru, shi kanshi ba zai samu abin da yake tunanin zai samu a kudu kamar yadda ya samu da ba. In ka ɗauki shi kanshi Kwankwason da ya ɗauke shi, ai abu ne a bayyane, shi ne ya fara fallasa shi abin da ya yi mutanen arewanmu daga kudu.
Shi?
Shi Kwankwaso, lokacin shi Peter Obi yana gwamna a Anambra. So amma a ƙarshe yanzu ya zo ya ɗauko shi ya wanke shi. Tunanin shi zai iya tallata shi a arewa? Shi kan shi da ya ƙare lokacin da yake ya takarar shugaban ƙasa a 2023. Yes, na yi Kwankwasiya, na shige shi, na yi aiki tare da shi, kuma na ɗauki bullet ɗinsu, because a lokacin da muke NNPP 2023 ba irin sharin da ba a mana ba, ba irin ƙazafin da ba a mana ba. An kira mu da jam'iyyar mu ba jam'iyya ba ce.
Saboda kuna sa jar hula.
Ba jar hula ba, party din an ce mu, an ce mana masu kayan gwari. Ba yarfan da ba a mana ba. An ce ai ƙungiya ce ba party ba, ƙungiya kuma ba ta zaɓe. Amma a ƙarshe kaga me ya faru? Allah ya sa, Allah ya walƙiya, an duba an gani, sun iya, mun iya mun kawo gwamna, mun iya mun kawo gwamna a Kano. Amma shi kan shi ai bai iya kawo wani abu a ƙasa ba, shi kan shi kenan particular. Ka fahimce ni? So bare kuma yanzu shi ya ɗauko wani da yake tunanin cewa zai iya tallata shi a arewa, wanda duniya ta bayyana, an gan shi, an ga kalansu. Kuma in har a wannan gaba da suke ciki ba su iya tsallake ta ba, sun samu abin da suke so a siyasa ba, ba na tunanin cewa za su iya samun wani abu a siyasa kuma nan gaba.
Saboda me?
In ka duba da irin a arewa 19 governors da muke da su, 19 state da muke da su a arewa, in ka duba a yanzu babu wani jagora na gari ƙwararre, ko kuma in ce maka opposition na ɗan adawa, Hamayya, in ba Alhaji Atiku Abubakar ba, duk da girma ya kama shi.
Jam'iyyar hamayya. Amma na kallon kamar Amaechi shi ma in an bashi dama zai iya fafata.
Eh, yanzu ina maka maganar arewa ne. Ka gane ko? In ba irin shi ba, in ba Alhaji Atiku Abubakar ba, to sai dai a ce maka Malam Nasiru El-Rufa'i. Kuma in har kamar da nake gaya maka, in Kwankwaso bai yi wasa ba, ba zai iya samun abin da yake so ba as far as su Malam Nasiru El-Rufa'i ba su mara mai baya ba. Kuma wannan zai zo kamar gaba na ƙarshe a gare shi a siyasance. Ka fahimce ni? Yawwa.
To idan gabatarwanka a farko ka ce kai ne shugaban magoya bayan Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ko kuma masoya Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai wasu ke kallon cewar Malam Nasiru nan zarge-zarge yau a kansa, wanda hasali ma har yanzu wato yana ma hannun hukumar DSS za a ce kenan ko kuma ICPC. A daidai wannan lokaci wani ƙoƙari kuke yi ganin kun bi hanyoyin da ya dace domin ganin wato ya sami 'yanci?
Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, kuma an kai wani gaba wanda kusan mun bar ma komai, mun bar ma Allah komai, kuma muna nan muna ɗaukan mataki. Amma duk abin da ya kamata mu yi na shari'a muna nan muna yi. Mun yi addu'o'i. Kusan zan iya ce maka ni ne na farko wanda ya fara tara malamai, aka yi sauka, aka yi yankan, aka yi yanka, aka yi sadaka da cin azumi a jihar Kaduna. Mun yi wannan.
Sannan duk wannan abin da ake yarfe mai da shi, ai kusan za a iya cewa alhamdulillah, because mutumin da ya yi maka minista shekara 4, ya yi gwamna shekara 8, a ce ba a da wani takamaimai abin da ake tuhuman shi da shi, ai ba a wani abin da za a iya cewa sai dai godiya, sai dai alhamdulillah. Kuma a haka nake kiran shugabanninmu na Kaduna, especially masu takarar gwamna, da kada ya zamana mu kau da hankalinmu, mu kau da hankalin mutane, mu tsaya tsayin daka, mu samu haɗin kai. A ce yau malam bai nan ya dawo, ba a samu haɗin kai, an samu zaman lafiya, an samu abin da ake so a siyasa ba, kaga ya zama aikin banza kenan da yake yi, tunda wannan abin da yake ba dan kanshi yake yi ba, dan kanmu ne kuma dan jama'an Najeriya ne yake yi. Mutumin nan in ya ga dama yau ya ce zai bar ƙasar nan, yana da me ake cewa, yana da sarari.
Yana da hanyoyin da zai ci gaba da rayuwarsa.
Yauwa, zai ci gaba da rayuwarsa ba tare da komai, ba tare da kowa a ƙasar nan ba. Kamar shi Alhaji Atiku Abubakar, suna da wannan daman, amma duk wannan abin da suke yi ba don kansu ne suke yi ba, suna yin shi ne saboda jama'a. Amma yau ko ni na faɗa na ce in yau ba fata ake ba 'yan Najeriya suka yi sakaci wannan gwamnati ta dawo, to abin da suke tunani ya wuce yadda suke tunani. Because kamar yadda na gaya maka, ba a taɓa samun opposition party, opposition na adawa irin
Jam'iyyar adawa.
Alhaji Atiku Abubakar ba, because shi ne kaɗai wanda ya taka ma shugaban ƙasa mai gidan shi birki akan abubuwan da yake yi. Wannan abin da Tinubu yake yi a ƙasar nan wata ajanda ce wanda ɗan uwan shi Olusegun Obasanjo ya faro, wanda bai karasa ba, shine shi yake karasawa yanzu. So muna kira ne ga jama'an Eh, zargi ne, ba zargi ba ne, because ba za mu iya cewa zargi ba, because in baka manta ba, mutumin nan shine ya furta da bakin shi cewa tun da ake ba a taɓa asalin mulkin Yarbawa ba sai yanzu.
Amma zargi ne.
Tun fa kafin ya zama gwamna, tun kafin ya zama shugaban ƙasa, ya furta wannan kalaman, ya furta cewa ba a taɓa yin mulki asalin na Yarbawa ba sai wannan kara. Kuma duk wannan abubuwan da suke faruwa, hatta wayannan mutanen da suka koma wannan jam'iyyar NDC, su Peter Obi da su Kwankwaso, duka a ƙarƙashin suke wannan abun. Muna da masaniya, muna da zarge-zarge a kansu cewa ɗaukar ɗawainiyarsu ake yi. Kuma lokaci zai yi wanda za a bayyana su kuma za su gane abin da suke yi.
Na'am, idan muka ƙara koma baya kaɗan, a kwanakin baya an ga fastocinka suna yawo a cikin ƙwarin birnin Kaduna, wanda hasali ma har an ji an ga kasi fom ɗin takarar sanata. Ya abun yake? Wasu suna cewa kana nan za ka yi takara, wasu kuma suna kallon kamar sun ji shiru.
Eh, na farko muna siyasa ne ba don kanmu ba, sai don al'ummarmu. Kuma muna siyasa ne saboda inganta rayuwar talaka, rayuwar matasa, rayuwar marayu, mu kau da shaye-shaye, mu kau da karuwanci. Wannan shine ajandanmu. Kamar yadda na ce maka, muna siyasa ne ba don kanmu ba. Ba ni da ra'ayin takara. Wani yanayi ne ya sa na shiga takara, kuma wani yanayi ne ya sa ni na fita. Kamar yadda mutane suke cewa sun hange ni a wajen yankan fom, eh, na yanka fom, na yanka fom. Kuma wasu sun ce sun ga sunana ya fito a maganan neman national youth leader na ADC. Eh, duka wannan ya faru, amma duka wannan ba yin kaina ba ne. Shugabanni ne suka sa, kuma su suka ba da dama, su suka sa a yi, kuma su suka sa a bari. Don na faɗa wa, mun yi magana da wannan, mun yi magana da shugabanninmu cewa ba mu da ra'ayi, amma duk abin da suka ce ko al'umma suka ce, abin da za mu yi kenan. Wannan shine kadai abin da zan iya cewa a taƙaice.
Na'am, yanzu dai maganar takara ka janye kenan?
Eh, maganar takara, kamar yadda na gaya maka, condition ne ya sa, condition ne ya kawo ta.
Yanayi ne su da haka.
Eh, condition ne kuma ya dakatar da ita. Ba za mu iya cewa mun fita ga baki ɗaya ba, Ba za mu iya cewa ba mu fita gabaki ɗaya ba. Amma kamar yadda nake so in sanar maka, akwai wa'inda kamar sanatocin da suka dawo ADC wanda suke kan kujera, akwai wa'inda aka bar musu kujeransu wanda Eh, ba hamayya.
Wanda musu alfarma. Takara kai tsaye.
Tikitin takara kai tsaye, wadda ba su wuci kamar sanatoci guda na ganin 11 ko 12 ba.
Na'am. To har ila idan muka koma jihar ka ta Kaduna, muna kallon cewa jam'iyyar APC ita ke jagorancin jihar a ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani. Hasali kuma ana kallon jam'iyyar taku ta ADC tana da 'yan takarkarin gwamna wanda ana kallon fuskokinsu a ɗaya bayan ɗaya. A naka ra'ayin, kana kallon a cikin takarar nan akwai wanda zai iya gwabza ku da Malam Uba Sani kuma ya kai ga ya kifar da gwamnatinsa?
Akwai su, ba ma wai akwai ko guda ɗaya ba, akwai su.
Na'am, kamar wa da wa kenan?
Eh, amma ba zan iya ce maka kai tsaye ba. Wanda akwai wanda a cikinsu akwai wanda shi kanshi Uba Sani ya san cewa shi ya kada shi a 2023.
Zaben da ya gabata.
Zaben da ya gabata. Shi kanshi ya sani. So amma abin da yasa ba zan iya fito maka kai tsaye ba yanzu akan maganan Kaduna, muna son haɗin kai.
Da daidaito.
E, saboda ba ma son ya zama a ce ɗawainiyan da malam ya yi a kanmu ya zama ba shi da amfani. So amma dai abin da muke so, muna son kujeran gwamnan jihar Kaduna ta koma zone 1. Shine ra'ayinmu. Akwai 'yan takarkaru kusan guda biyu masu ƙarfi ko guda uku a wajen, amma cikin biyun nan muna roƙonsu da dukansu ma su haɗa kai saboda Allah da Annabi, su cire son zuciya, su duba halin da mutane suke ciki, su duba halin da malam yake ciki, su duba halin da ƙasa take ciki, su cire mu daga cikin wannan ƙangi.
To in ta koma zaman, kana kallon ƙila kai wanda zuciyanka take hari yana da nagartan zai iya riƙe jihar Kaduna?
Wallahi zai iya, za ma su iya, dukansu ɗin wanda na lissafa maka za su iya kuma sun cancanta. Eh, amma ba abu ne wanda kamar yana gaya maka wanda za mu fito mu bayyana ba zuwa yanzu, amma nan da cikin sati ɗaya, tun da yanzu ai muna kan screening ne, an bar su su daidaita kansu. In Allah ya sa sun daidaita kansu, fine. In ba su daidaita ba, a shiga firamare, kuma duk wanda ya ci haka za a mara mai baya izinin lahi.
Na'am, to hasali za mu kalli in ana maganan Kaduna, kila za a iya cewa makocarta kamar jihar Kano. Ya ka kalli yadda jam'iyyar ADC take a jihar Kano a daidai wani lokaci da Kwankwaso ya fita, da kuma yadda gwamnatin jihar Kano take tafi da lamuranta?
Eh, to ai kaman abin da na faɗa maka baya ne, kaga Kano akwai rikicin siyasa, duk da ba wani rikici ba ne na a zo a gani. Akwai APC, akwai ADC, akwai NDC, wanda jagoran NDC ɗin nan shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. NDC muna da Malam Ibrahim Khalil da kuma shi jagoran Little.
Ibrahim Little.
Ibrahim Little. Sannan kuma APC akwai su Ganduje, akwai su Abba Kabir Yusuf. Wani abu ne mai sarƙaƙiya a jihar Kano, amma in ka fahimci siyasa za ka iya gane abin da ke nufi. In ɗauko maka maganan shi jagoran Kwankwasiya, wanda a kullum yake tunƙaho da cewa shi shi ne shi kaɗai kuma shi ne. Ka duba.
To ba hakan ba ne?
Eh, shine zan kai ka. Ba ko da yaushe ne zaka ce kai kai ne ba. Yanzu ka duba biyayya irin na Abba, ka duba kamala irin ta Kawu Sumaila, ka duba mutunci irin na Alhassan Rurum, ka duba tarbiyya irin na Honorable Ƙofa, Jibrin Ƙofa, ka duba malinta irin na Ibrahim Shekarau, ka duba dattaku irin na Ganduje, Malam Alhaji Umar Ganduje. Duka waɗannan mutane na lissafa maka, sai wani mutum guda ɗaya sai ya zo ya ce maka duka waɗannan mutanen ba mutanen kirki ba ne saboda sun saba da siyasan shi.
Ka duba wannan abin da na lissafa.
Ba kallon kila baya ya taɓa goyon su, ya san capacity ɗin kowa.
Bari in kai ka, Bari in kai ka.
Na'am.
Ai ko da ya taɓa goyon su, ba ka da yadda za ka yi ka ce dukkan waɗannan mutanen a zahiri abin da ya lissafa maka dukkansu sun cancanta da wannan siffa, sai kai kaɗai. Kai ka kawo Abba, ka zo ka ce mutumin kirki ne, aka yi shi, ka jefa ma jama'a ƙiyayyar Gawuna a cikin zuciyarsu. Da wani abu ya faru makamancin wani abu mai ake cewa jirwaye mai kaman wanka, Wannan mai ake cewa a bashi a mazaunin shi.
Mai wanka, eh.
Amma abin da ya faru ba za mu ce komai ba, su suka sani. Ta faru ta faru. Amma mutumin da ka zo ka ce ba mutumin kirki ba ne, ka kawo shi, ka accusing ɗin shi, yanzu kuma ka je ka ɗauko shi bayan ka sa wa jama'a ƙiyayyen shi. Ka fahimce ni?
Sai aka juya ta koma soyayya.
Sai kuma ka ɗauko shi ka ce shi ne na gari, kuma ka dawo da shi. Ina jiye mai wani abu yanzu, in misali a ce Abba ya bar APC ya koma wajen wa'incan mutanen, ni ban ɗauki Abba a matsayin butulu ba. Ban ɗauki Abba a matsayin butulu ba.
Saboda me?
Saboda inda a ce bana, ban ce butulu ba, ban ce kuma ya yi butulci ba, kuma ban ce bai yi butulci ba. Zan ni bana goyon bayan butulci, bana son cin amana, kuma bana cin amana. Ya yi mai ƙoƙari ya kafa shi ya zama gwamna, sanadiyan shi ne ya zama gwamna. Wallahi bana mai fata ko kuma mai dariyan cewa an mai butulci, saboda babu daɗi. Amma yanzu duk waɗannan tare-taren da ya yi, ya tsallaka nan, ya tsallaka nan, ya tsallaka nan, ya tsallaka nan, duk da shi zai yi. Kuma shi ma yana yi ne don manufar shi. Kuma kamar da na gaya maka, malinta irin na Ibrahim, Malam Ibrahim Shekarau, shi ya bayyana wani kalamai cikin satin da ya wuce. Ya ce shi ya gode ma Allah, wannan abin da yake yi na tallafa ma APC ko na tallafa ma gwamnatin Tinubu, shi abu ɗaya yake yi.
Na'am. Ba kuɗin da
Ba a ɓoye ba, don ba a munafunci yake ba. Amma ɗan uwan shi da suke yi tare, wuce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi a ɓoye yake yi, wanda kamar yana munafuntar mutane kenan.
To ka Yarda da ra'ayin waɗanda suke cewar kaman barin Abba da ya yi ko kuma Abba da ya bar Kwankwaso kaman shiri ne?
Shi sa na ce maka mu bar musu kayansu.
Na'am.
Ba na goyon bayan Abba ya mai butulci. Ba na goyon baya, ka gane ko? Amma mu bar musu kayansu, kar mu shiga wannan saban, saboda wannan tana da zurfi a ciki. Amma dai mutanen da na lissafa maka, a ce dukansu wa'annan mutanen duka ba mutanen kirki ba ne, sai shi shi kadai, kuma shi ne kadai wanda zai wurga maka wani kalma ko wani sharri ta hau kanka, amma kuma in ta dawo kan shi ba daidai ba ce. Ya yi wasu kalamai a cikin satin nan, yana maganin cewa ya zazzagi, ya ci mutuncin wasu elders namu na ADC, ya har ya sa magoya bayan su su ci ma kowa mutunci, ya goyi bayan su, ya ce matasa su ci. To in bai sani ba, mu ma da muka kare mai a lokacin can na ADC da na NPP, to wa'annan mu ma muna nan a ADC, mu zai kawai muna bin umarnin shugabanninmu ne.
To kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun takaicin lokaci. A masu kallon mu, kuna tare da Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin Abuja da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, a yanda muka amshi bakuncin wato jigo a jam'iyyar ADC, sannan kuma a wato dan gwagwarmaya. Yanzu kuma kafin shirin namu ci gaba, za mu je hutun lokaci. Idan muka da shirin namu zai dora nan ba da jimawa ba. Ku dakace mana dawowa.
Zuwa masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
A duba da cewar tun daga farkon shirin wato mun tattaɓo al'amura da dama wanda suka shafi jam'iyyarka ta ADC da kuma jihar Kaduna da Malam Nasir Rufa'i da kuma wato siyasar jihar Kano. A yanzu kuma a duba da cewar muna kallon ta wannan jam'iyya ta ADC, kowa yanzu ya riga ya fahimci inda ta dosa ko kuma wato inda aka dosa. Muna kallon cewar kaman a jihar Zamfara ita ma wannan jam'iyya ta yada rasa, kuma an kalli dandazon magoya bayan ita wannan jam'iyya wato sun zo sun yanki fom. A ɓangaren tsohon gonan jihar Zamfara sannan kuma ƙaramin ministan a wato tsaro, a wato ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle kenan. Ban san ko kana da wani abu da zaka ce akai ba.
Ba abin da zan iya cewa a kan shi Matawalle, saboda duba da duk abubuwan da suke faruwa abu ne a bayyane wanda kowa yana gani.
To Abdulaziz Yari fa?
Eh to, amma Abdulaziz Yari kusan zan iya ce maka a kaf cikin APC babu wani mutumin kirki ko kuma jagora na gari a cikin jam'iyyar ADC, ba na tunanin Babu wani in ba Abdulaziz Yari ba, wanda mun yi ƙoƙari, mun iya bakin ƙoƙarinmu a jihar Zamfara, mun iya bakin ƙoƙarinmu akan mu ga mun janyo shi cikin wannan tafiya.
APC. A jihar Zamfara.
To amma wasu abubuwa da wasu dalili wanda ba zai sa mu bayyana su ba, amma dai ina tabbatar maka shine kadai, in ban da shi sai kuma a ce kamar yadda na gaya maka Abba ba zan ce maka ya yi kyauta da ya koma APC ba, amma in ka duba mutum za ka duba a wannan ɓangaren.
Nagartan mutum.
Nagartar mutum za ka duba a wannan ɓangaren ka tsame shi. Abdulaziz Yari shine kaɗai mutumin ba ma APC ba, mutum mai taimakon al'umma wanda in aka ce maka sallah, aka ce maka azumi, mutum da zai ɗauki nauyin dubban mutane a taimaka musu, gidan marayu ne, marasa lafiya ne, nakasassu ne, kai masu lafiyan ma Ana taimaka musu.
Su ma ana tallafa musu.
Da shi da ɗan uwan shi Zanna, babu wasu mutane a cikin jihar a APC dai wanda suke nagartattu yanzu wanda suka rage in ba wayannan mutanen ba a jihar Zamfara da kuma APC gaba
Yanzu kuna kira ne su dawo ADC din kenan?
Eh, mun so haka, mun so hakan gaskiya tabbas, saboda nagartansu shine muka duba.
A to duba da cewa za mu kalli kamar shi Abdulaziz Yari jigo ne sannan kuma uba ne ga jam'iyyar APC, kana ganin finciko shi daga wancan jam'iyya zuwa dawo jam'iyyar ku, kana kallon abu ne mai yawa ko abu ne mai sauƙi?
Wala abu ne mai sauƙi, saboda ita siyasa ra'ayi ce kuma interest ce. Ra'ayi ne. Da zaran mutum ya ra'ayin shi ya duba mahangan al'umman shi, wala zai bari ya koma inda ya kamata.
Kamar yadda gona mai ce bar PDP da APC.
Shi ne. Shi ne.
Na'am, to ya tasirin ita jam'iyyar ta ADC a jihar Zamfara?
Wallahi masha Allah, wallahi masha Allah, saboda kusan suna ɗaya daga cikin jihohin da za ka ga a takarar kujera guda ɗaya ka ga mutane huɗu, uku, biyar suna siyan fom. Kaga ko ba ƙaramin nasara ba ce.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
Na'am, to idan muka tsallaka jihar Sokoto, yaya kake kallon ayyukan Tambuwal yadda yake tafi da ita wannan jam'iyya ta ADC?
Eh, ai kuma Tambuwal kuma ai kaga shi wannan ma ba wani abin da za a iya cewa, because ya yi abin da ma ba kowa zai iya yi ba.
Na'am, kamar yaya?
Saboda mutum ya ɗauki kujeran shi sakatum ya bar ma matashi, ya ce ya bar ma wannan kujera tashi, yana kan kujera ya haƙura ya ba ma matashi, ya ce ya bar mai ya ci gaba da jagoranci, wa kake ganin zai iya haka? Irin shi ne abubuwan da su malam suke ta ƙoƙarin sun aiwatar na ganin cewa ƙasar nan ta daidaitu, ta koma ƙasa mai adalci, a duba matasa duk abin da za a yi. Kuma in ka duba ko a sai da fom namu na jam'iyyar ADC, za ka ga akwai gwaggwaban kaso na matasa. Mu kaɗai ne muka sai da fom na ɗan majalisar jiha miliyan 2.
Sauran jam'iyyun fa?
Sauran jam'iyyoyin kaga kamar APC miliyan 10 ta sai da ɗan majalisar jiha.
NDC ta sai da, ina ganin tiket ɗinta tsakanin ko miliyan 3.5 ko miliyan 4.
Na dan majalisar jiha.
Dan majalisar jiha.
Kamar miliyan 2.5, don wani jiya sai ya gaya.
Miliyan 2.5 ko? To, majalisar tarayya mu namu miliyan 4, sorry, miliyan 5. NDC miliyan 6. Ina gaya maka abin ka fahimci, ka duba cewa ana yi ne don matasa.
Fifikon.
Kuma fa a matashi, in dai kana ƙasa da shekara 35, daga 35 zuwa ƙasa, fom ɗinka na ɗan majalisar jiha da duka fom ɗinka da wanda zaka siya 50% ne. 50% ne. A wannan 5 million ɗin nan na ɗan majalisar tarayya, 2.5 zaka biya. To, babu wata jam'iyya da ta yi ƙoƙarin ɗago matasa in ba wannan jam'iyyar tamu ba. So abin da Tambuwal ya yi, ya yi halacci, irin abin da ake buƙata kenan dama a wannan tafiyan tamu.
Na'am. A to, duba da cewa zaka ga wannan abin da ya yi kuma kar a zo a ga kuma ta zo ta canza zani nan gaba.
Kaman?
Eh, ma'ana su da dama zaka ji mutum yana da wani tsari na cewar kila akwai kujerar da yake hari, sai ya ce ya bar ma wani, in yarsa wancan kuma sai ya zo sai amshe ita wannan kujerar da ya bari.
Ba Tambuwal ba.
Na'am.
Ba Tambuwal ba. Ka duba duk a cikin jagororinmu, akwai wanda yake da wata alaƙa ta siffa ta cin amana? Ka fahimce ni? In ka duba Tambuwal, ka duba Malam Nasiru, ka duba Malami, ka duba Alhaji Atiku Abubakar, ka duba Kashim Imam, jagororinmu kenan ke gaya maka. Ka duba su Rotimi Amaechi, Aregbesola, David Mark, shugaban party na jam'iyyarmu, su matashi youth leader namu, national youth leader namu. Ka duba Ka duba party chairman namu na Abuja, Dr.
Balarabe Rufai.
Sidi Ali. Duk wa'annan in ka duba su, ka duba su, ka duba su, ka duba su, ba su da wata alaƙa ko wata kalma da ake su kansu da su na cin amana a tafiyar rayuwarsu, ba kamar sauran wasu 'yan ba kamar wasu 'yan siyasa ba. So in ka ga mutum a cikinsu, duk wanda ka ga ya ce maka haka ne, to haka yake. Ya yi kuma ya yi don Allah ne, ba wani abu kuma yake nema ba. Sha Allah.
A to, duba da cewa za mu kalli tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, shi ma na ɗaya daga cikin jigo ita wannan jam'iyya. Yaya kake kallon tafiyarsa a ita wannan jam'iyya ta ADC?
Wallahi kusan ba abin da za mu iya cewa sai godiya, duk da irin abubuwan da aka yi tarafin shi da shi, kuma Allah ya wanke shi, yanzu ga shi ya fito. Kuma ina mai tabbatar maka muna da yaƙini kusan suna ɗaya daga cikin gwamnonin da muke tunanin cewa kafin ka je ko ina sun lashe jihar su.
Dalili?
Saboda irin karamci da suke da shi. In a ce abubuwan da ake tuhuman shi da shi gaskiya ne, da ba a bashi ba. Nasara ce take bibiyan shi, kuma kowa ya gani ya bayyana a kan shi na cewa na irin ayyukan alkhairi da ya yi da kuma wanda yake yi ma har yanzu. In ka duba gwamnan ma da yake kai yanzu, shi ya kawo shi.
Na'am, Ƙauran Gwandu.
Shi ya kawo shi.
Kamar yaya?
Yaron shi ne, shi ya tsaye da shi a 2023, shi ya tsaye da shi.
To, me yasa suka raba gari?
Eto, wannan wani abu ne nasu na ra'ayin na son zuciya da ra'ayi. Kai ka san ba a raba wannan 'yan siyasa da irin wannan abubuwan. Amma muna roƙon kowane ɗan siyasa ne ya zamana a ce yana da gaskiya da kuma riƙon amana da kuma biyayya ga na gaba da shi.
A to, duba da cewa za mu kalli a wannan rana da muke wannan shiri, Alhaji Atiku Abubakar ya ji an tantance shi a matsayin wanda yake so ya zama ɗan takarar wato shugaban ƙasa ita wannan jam'iyya ta ADC. Kana kallon akwai ƙwarin gwiwa da kuma tabbaci na ganin cewar kila Alhaji Atiku Abubakar ɗin zai iya kasancewa cikakken ɗan takara jam'iyyar ADC ɗin, ko akwai wani tunani?
Wala, babu wani tunani. Duk wanda Allah ya bashi za mu yi. Amma muna mai yaƙinin cewa zai iya, saboda kamar yadda ya lissafa maka, shi ne wanda gwamnatin tarayya take tsoron shi, because shi ne ta tabbatar da cewa adawan shi ta gaske ce. Kamar yadda muke jin raɗe-raɗe, wasu suna maganan cewa ai daman Peter Obi ya bar shi ne saboda ba za yana ba zai tsaya primary ba, za a yi consensus ko waye ba. Ba wanda ya ce za a yi consensus dole. An ce in so samu ne a tsaya a tantance wanda ya kamata ya haƙura, ya step down, ya ba mu wannan Maslaha.
A yi maslaha.
In bai yiwu ba a je consensus, in bai yiwu ba a je primary. Mutane, zan ɗan yi wani magana akan wannan magana. Mutane suna duba cewa kaman 'yan arewa suna da ƙiyayya na iyamurai. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne.
Ya abin yake?
Kaga 'yan arewa suna da kyakkyawan alaƙa, kyakkyawan fahimta da Rochas Okorocha, kaga iyamuri ne. 'Yan arewa suna da kyakkyawan alaƙa da Rotimi Amaechi, kaga iyamuri ne. 'Yan arewa suna da kyakkyawan alaƙa da Dr. Goodluck Ebele Jonathan, duk da shi wani ana cewa ba iyamuri ba ne, ba waye waye ba, amma dai in ka duba za ka ga abubuwan da ake siffanta 'yan arewa da shi cewa ba sa ƙaunan iyamurai, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan wani abu ne kawai na daban wanda shi akwai wata ajanda ce da shi a cikin zuciyar shi wanda yasa ake gudunta, amma ba don wani abu ba. Amma me zai sa mu ai mu muka zaɓi Olusegun Obasanjo, mu muka zaɓi Jonathan, ka gane? So babu da wani abin nan da mutane suke maganan cewa 'yan arewa ba sa ƙaunar Tinubu. A'a, ba haka ba ne. Ɗabi'un shi ne, ɗabi'un shi ne. Shi yasa in ka duba za ka ga zan iya maimaita maka maganan Malam Nasiru El-Rufa'i da ya kawo. Ni da Malam Nasiru El-Rufa'i yanzu za ni ce ta da muje.
Na'am, kamar yaya?
Ni ban yi APC, ban yi Tinubu ba 2023, ban kuma yi Uba Sani ba. Kamar yadda na faɗa maka da farko, NNPP ne Kwankwaso ne, saboda a lokacin shi nake da yaƙinin, shi nake da yaƙini a kan shi. Malam kalman shi na cewa babu dattijai a arewa ba irin dattijan da mutane suke tunani ba ne. Magana ce wanda aka yi a ƙwaryar ɗaki. Tinubu zai mara ma ɗan arewa baya a 2015. In ɗan arewa ya gama, za a maida mulki kudu, kuma ma Northwest. Ka fahimce ni? In ka duba za ka ga da farko ma Nasiru bai supporting Tinubu ba. Daga baya ne ya supporting ɗin shi, wanda yana sane da alkawarin da aka ɗauka, su suka ɗauka, ba a yi shi a rubuce ba, amma alkawari alkawari ne. In ka ɗauki alkawari, amana, ko a ina kake,
Ko a rubuce ko a baki.
Ko a baki ne, ko da ɗan uwanka musulmi ne ko ba ɗan uwanka musulmi ba, ka cika, saboda zai zama maka kariya. Ba zai accuse ɗin addininka ba, ba zai accuse ɗin yankinka ba, ba zai accuse ɗin jiharka ba, saboda ya san cewa ka cika mai alkawari. Dalilin Malam Nasir kenan, Malam Nasir El-Rufa'i kenan ya mara ma da Asiwaju Bola Tinubu. Ai ya faɗa, ya ce ba abokin shi ba ne, siyasa ce ta haɗa su a wannan lokacin, wannan kadamin na wannan alkawarin da ya ɗauka ma da suka yi da mai girma shugaban ƙasa
Malam Muhammadu Buhari.
Malam Muhammadu Buhari. Dalilin shi kenan da ya sa ya yi shi. Amma da abin ya zo ya ga ba haka abin da ake amfani da shi ba, abin da aka tsaro ba kenan, kaga ya bari. To shi ya magana ne ba dattijai, saboda ba dattijai irin na malamai ko kuma na sarakuna ko a'a, dattijai irin na siyasa. In ka duba a kudu yanzu, a kudu akwai shugabanninsu, in suka faɗa abu kaza suka ce magoya bayan su su yi haka, zaka ga sun yi. Ka duba ba kai tsaye, saboda suna bin jagoransu, shine dattijan. Amma a arewa Waye kake gani a arewa yanzu? Kai dan arewa ne. Waye yanzu zai iya fito maka arewa ya ce ma 'yan arewa gabaki ɗaya 19 state su abu kaza kuma su yi shi A lokaci ana iya yi wannan.
a lokaci guda?
Dattijantakan ake magana, amma muna da dattijai.
To me ya hana yi din?
To, gaskiya na farko zan iya ce maka an fara samun matsaloli ne tun daga rayuwar matasanmu. Kaga matasanmu ba za su tsaya su nemi ilimi ba. Matasanmu ba sa kulawa da addini. Kafin ka ga matashi wanda zai tsaya ya kula maka da addini, ya kula maka da sallah guda biyar A rana cif, zai wahala.
A rana.
Ba mu ci arewa ba ta gyaru ba, amma za ta gyaru, za ta ɗan ɗauki lokaci ne, saboda sai wannan generation ɗin ya wuce na baya, an samu wanda ya seta su suka zo suka haura na wannan stage ɗin, shine za a samu abin da ake so. Matasanmu su ne shaye-shaye. In baka manta ba, na gaya maka cewa mu za mu yaƙi da shaye-shaye. Ni zan yaƙi da shaye-shaye, ni zan yaƙi da karuwanci, ni zan yaƙi da ilimi. Sai na ba ya tabbatar ma yaranmu sun samu ilimi. Duk abin da kusan Malam Nasiru El-Rufa'i ya ɗauka a Kaduna, ina da ra'ayinsu. Mun ɗan sha bamban kaɗan a kusan kashi 100, bamban da muka sha bai wuce kashi 5 ba. Amma duk wanda yake tunanin cewa irin ra'ayin da Malam Nasiru El-Rufa'i yake da shi
Wasu suna kallon shi mutum ne mai tsauri da in yi kafi akan abu. Kai ma kana da irin wannan ra'ayin?
Gaskiya a siyasa in ba hakan kai ba, ba za ka sa shine ai rashin
Wato duk in ba za ka kai ga nasaran abin da ka sa gaba.
Shi taɓarɓarewan arewan yana ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan na wanda ba zai shi kaga malam zai iya ajiye ra'ayin shi na zuciyan shi, ya bi ra'ayin jama'a. A siyasa na, in kana ganin cewa siyasan Malam Nasir El-Rufa'i bata maka ba, to kaka zaɓi ni.
Saboda me?
Saboda irin ra'ayin shi nake da shi. Nan tabbatar da maganan ilimi. Ba ana maganan ilimi ba ne yasa malam ya kawo tsauri a Kaduna da maganar rusau, gyara da aka yi, wasu sun zo sun gini ba bisa ka'ida ba, wanda abin da ya yi ne a Abuja ya sa muka janyo shi Kaduna. In baka manta ba, kai ɗan Kaduna ne, ba abin da muka fara kamfen ɗin Malam Nasiru da Rufa'i da shi in ba rusau ba.
Mai rusau.
Ka manta? A kamfen ɗin shi na farko mu muka sa shi ya rusau, ba shi ya yi ba. Mu muka ce ka zo ka rushe mana duk inda bai dace ba, kuma inda ya rushe wanda bai dace ba ya gina abin da ya fi wannan. In ka duba mai ake magana kasuwanni, har yanzu kasuwannin da malam ya yi da gyaran da malam ya yi, ba a taɓa samun gwamna da ya yi in ba wanda ya kamanta kamar Makarfi ba. Shi yasa ba mu da wani a arewa da muke ganin yana da fica irin na su Sardauna da irin su Tafawa Balewa in ba malam ba.
To amma suna
Kuma idan mutane yana na akan shi, kuma suna mai fatan nasara da fatan alkhairi.
Wasu suna kallon kafin ya mika ma Uba Sani mulki ya taɓa fitowa gaya ma duniya cewar Malam Uba Sani zai ɗora daga inda ya tsaya. Wasu kuma suna kallon Malam Uba Sani ya ɗora daga inda ya tsaya.
Malam Uba Sani ya ɗora daga inda ya tsaya. Yanzu in ka tsaya, in ka je Kaduna, ko kai da kake Kaduna, in ba a rediyo ba, ba za ka san cewa ba akwai gwamnati ba. Rediyo ne kawai za ka dinga jin ɓaɓatu cewa gwamna ya yi kaza, gwamna ya yi kaza, gwamna ya yi kaza. Me aka yi?
To Allah shi kyauta. Cikin minti 1, me saƙonka ga al'ummar Najeriya?
To, ina miƙa saƙona ga al'ummar Najeriya da su yi haƙuri, kuma ba su da wani abu da ya rage musu yanzu in ba zaɓen nan ba. Su yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma su zaɓi wanda ya dace, kuma su ci gaba da sa Najeriya a cikin addu'a. Insha Allah.
To muna godiya yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin.
Da fatan nan gaba mun ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za ka ƙara ba mu dama. A to masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na wato na Abuja a yau. A madadin bakon namu, wato Injiniya Honorable Ibrahim a Buhari Jikan, wato Jikan Bello, sannan kuma na hannun damar Malam Nasiru Ahmad Rufai, wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi jihar Kaduna da kusan jihohi da kuma Najeriya da kuma jam'iyyar wato jam'iyyar ADC, sannan kuma mai takarar sanata a wato a Kaduna Central, hasali kuma wanda kuma ake fatan zai zama shugaban matasa na jam'iyyar a ADC in Allah a wato ya duka. A madadinsa ni Isu Sholu Koro da jagoran ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za ku kasance tare mu a wani shirin da zai muku a sati mai zuwa. Huta lafiya.